Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Farar Mace, babi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan juyawa ya ce, "Ni Ammi?" Kai ta gyaɗa masa tana share hawayen fuskarta, amma kafin ta yi magana Abba ya shigo da sallama a bakin shi. Kallon sa ya ɗaya bayan ɗaya kamin ya samu waje ya zauna, yana tsaye da kallon shi akan Munif ya ce, "Son, wani irin ciwo kai kwana ɗaya tak? Ko dai fargaban tafiyar Mufidan ne?" Gaba ɗaya sai suka maida kallon su ga Abba don son jin ƙarin bayani. Basarwa Abba yayi yana kallon Samrat ya ce, "Daga hospital nake, ashe an sallame ki?" Kanta ta duƙar tana wasa da finger ɗinta ba tare da ta ce komai ba. Mom ta ce, "Wallahi ta matsa sai da aka sallame mu. Ba mu jima ma da dawowa ba." Kai ba mu jima da dawowa ba. Kai ya gyaɗa yana faɗin, "Allah ya kawo afuwa." Amin duka suka amsa. Ammi ta ja fasali ganin kamar an manta da ita tace, "Munif, dan Allah dan darajar iyayenka, alfarma na zo nema a gare ka, ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka." Dan ɗar da sauri ya katse ta dan ganin ta duƙa, ya je ya ɗaga ta yana faɗin, "Please Ammi, ba sai kin duƙa min ba, ba sai kin duƙa min ba, ko ma me ki faɗa matuƙar bai fi ƙarfi na ba zan miki insha Allah." Hawaye fuskarta ta share tana gyara zama akan kujerar da ya ajiye ta tace, "Na san." Hawayen fuskarta ta share tana gyara zama akan kujerar da ya ajiye ta tana sannan tace, "Amma ka daure ka tuna duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake sa. Duk wanda ya cire wani a cikin ƙangi Allah zai fidda shi. Wannan abin da zaka yi sadakatul jariya ce, don Allah Munif." Cikin rashin fahimta duk suke kallon ta kafin Munif da jikin shi ya fara yin sanyi ya ce, "Ammi, feel free ki gaya min ko ma menene, in dai ina da iko akan shi matuƙa kuma bai saɓa addini na ba, zan miki shi insha Allah." Muryarta har rawa yake tace, "Fahad yana asibiti rai a hannun Allah. Ciwon zuciya ta kama shi a sanadiyyar Mufida. Ka wa darajar iyayenka da son da kake wa da soyayyarka da Allah, ka saki Mufida, Fahad ya aure ta, ba dan ni ba, dan Allah da halin mutuwa ko rayuwa da yake ciki." A wani irin zafafe Abba ya miƙe dan bai san ko wacece ba sai yanzu yake gane mahaifiyar Fahad ce. Wani irin kallon wulaƙanci ya mata kafin ya ce, "Kika ce rai a hannun Allah da a hannunmu yake. Kin ga malama, zo ki fita daga gidan nan domin ke abin naki ya wuce makaɗi da rawa. Ki sani Mufida da Munif auren su babu yaji balle saki, mutu ka raba ne. Wani ya hana ɗan naki zuwa ayi auren da shi, ya wulaƙanta mu a idanun duniya. Watakan yanzu ya ga asirinmu ya rufe a hirɗin shi, in zai wartsake ma ya wartsake domin Mufida ta mai nisa da ba zai taɓa cin mata ba har abada. Zo ki fita a gidan nan kafin na miki mummunar ɓaci, kafin ranki mummunar ɓaci." A tsawace yake maganar kamar wanda ya haɗiye kumurcin maciji, tsaban yadda yake wani irin kumbura. Gaba ɗayansu sun yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Da ƙyar Samrat ta buɗe baki cikin kuka ta ce, "Abba, laifina ne, ni ce na yi sanadiyyar da na raba ‘yarka da farin cikinta, ni ce na shiga tsakanin soyayyarsu, ni ce ummul khaba'isin komai, kuma yanzu ƙaddara ta riga fata. Ammi, ki yafe ni, ni ce silar ciwon ɗanki a bisa bin dokin zuciya wacce yanzu haka ina cike da dana sani." Gaba ɗaya sai jikin Abba yayi sanyi, baka jin komai a room ɗin sai kukan Ammi da na Samrat. Da ƙyar Munif ya aro jarumta ya kalli Ammi ya ce, "Za mu iya zuwa in gan shi?" A sanyaye ta miƙe ta fita ba tare da ta ce komai ba. Abba ya yi ƙarfin halin faɗin, "Ki yi haƙuri, rashin sani ne da wanda ake cewa ya fi dare duhu." Hawayen fuskar ta goge tana faɗin, "Haƙiƙa ko ni ne a matsayin mahaifi hakan zan yi domin abun da ciwo. Na bar ku lafiya." Tana kaiwa ƙarshen maganar ta bar ɗakin kafin ta fita downstairs. Munif na biye da ita, sai da ya shiga side ɗin shi ya kwaso tarkace kafin suka fito. Motar Ammi ya shiga da ke shi ke driving ɗin lokacin lokaci yake fesar da wani zafafar iska. A haka suka ƙarasa hospital ɗin, sai da ya je suka gaisa da Dr. Salim sannan ya karɓa.
Fayil ɗin Fahad ɗin ya ɗan dudduba abubuwa da ke ciki kafin su fito zuwa ward ɗin. Cikin ƙwarewa a fanninsa ya fara duba Fahad ɗin. Cikin ƙudurar Allah numfashin Fahad ya daidaita har aka cire masa oxygen ɗin, ya mai wasu allurai sannan suka fita. Cikin farin ciki Salim ya mai jinjina da alamun jinjina a hannu yana cewa, "Nice to meet you, sir." Cikin basarwa ya ce, "Me too." Suna shiga ofis ɗin canza kaya ya fito ya bar asibiti ɗin yana kiran direba, sannan ya nufi masjid don yin sallah. After 2 days sosai Fahad ya ji sauƙi, don tun a washe gari ya farfaɗo har ya fara tashi ya zauna, amma baya magana sosai, kuma har lokacin Munif ke duba shi, amma tsakanin su babu mai cewa kowa uffam ko don kowa haushin kowa yake ji. Ganin ya fara samun sauƙi ne yasa Munif ya ce ba zai sake zuwa ba. A nan ne Dr. Salim yake bashi offer ɗin aiki da albashi mai tsoka. Dariya kawai ya ce zai yi tunani. Direct gidan Abba ya nufa don jin inda aka kwana akan don ya ƙosa ya bar ƙasar. Tunda ta dawo a ranar Abba ya sallami dukkanin ma'aikatan gidan, sannan ya dube ta fuska a ɗaure ya ce, "Daga gobe kece zaki dinga dukkanin aikin gidan nan gaba, aikin nan daga bama fulawa ruwa, sharan tsakar gida, mopping, girki da duk wani aikace-aikace da kika san masu aiki suna yi shi, kina ji na?" Jikinta har karkarwa yake yi ta kalli Mom, amma sai Mom ta kau da kanta, don ita ma Abba ɗin ya yayyaɓa mata maganganu masu zafi har yayi furuci akan aurenta ita ma yana lilo. Yana gama maganar shi ya miƙe ya bar musu falon. Haka ma Mom fashewa da kuka tayi cike da nadama. Tabbas da nadama tana fitowa a jikin mutum da tata nadamar ta daɗe da fitowa. Sai da tayi kuka mai isarta ta nufi ɗakinta, amma sai ta ji ɗakin a kulle. Ta juya ta nufi zuwa ɗakin Mom suka ci karo. Key ɗin side ɗin masu aiki ta bata ba tare da ta ce mata uffam ba ta juya. Galala tayi kafin ta ja ƙafafunta da ƙyar ta nufi side ɗin. Ba AC sai fanka, ba gado sai katifa yagwab. Ta kwanta a gadon tana kuka mai cin rai. Tun daga ranar ta shiga halin matsi kamar ba 'yar gidan ba, domin komai ita ke yi. Ga iyayen nata ba mai mata magana cikinsu. Kwana 2 rak da tayi mugun rama, ga wani irin baƙi kamar babbaka baushe, gashi bata da isasshen lafiya tun da ta dawo. Kullum da zazzaɓi take kwana, da safe tayi ta nemi zazzaɓin ta rasa. Gaba ɗaya ta rasa gane kanta, gashi ba komai take iya ci ba. Hakan take ta ɗaurewa take aiki don gudun ɓacin rai. Ƙarfe 2 daidai suka isa Abuja, kasantuwar sun yi sammako. Gaba ɗaya tafiyar bata yi ma Mufida daɗi ba, amma Mami da Ammi suka lallashe ta gami da mata nasiha, inda ita ma kai tsaye ta nemi alfarma matuƙar ana son ta zauna da Munif to Mami ta koma gidan Abba. Shiru duk suka yi mata, inda daga ƙarshe Ammi ta ari bakin Mami ta ci albasa ta ce mata za ta koma. Direct Gwarinpa suka nufa gidan Mami, ta yi waya shago aka kawo musu abinci. Bayan sun yi sallah suka ci abinci, inda Mufida ta ɗan caccaka ta kwanta cikin tunani wani irin zama za ta yi da matar Munif da shi kanshi ɗin. Yammaci lis Mami ta kira Mom don ta ji inda za a kai Mufida. Shiru Mami ta yi, sai kuma ta yanke wayar ta ce tana zuwa. Bayan kamar minti 10 ta kira ta ce za a kai ta bayan magariba, za a turo direba. Da yake Mami ta gayyato ƙawayenta mutum biyu, sai Zee matar Hassan, inda tana zuwa suka haɗu da sirikarta. A nan aka zauna ana ta ba Mufida advice iri-iri, ita dai tana jin su bata ce musu komai ba. A zuciyarta kuwa fargaba take, fargaba kamar ya kashe ta. Ana yin sallar magariba kamar wancan karon Ammi ta haɗa mata ruwan turare tace ta je ta yi wanka da shi, da kuma tana kumbure kumbure ta yi wanka. Ta yi wanka tana fitowa aka bata fruit salad. Za ta yi magana Ammi ta ɗaura hannunta a saman leɓenta. Dole dole ta karɓa tana share hawaye tana kuka. Sai da ta shanye aka yi sallah. Bayan ta idar da sallah aka naɗa ta alfaya sosai, ta ɗan naɗin ya mata kyau. Zainab ce ta tsara mata light makeup sosai, ta fito amarya sak, dan ma ta ƙi sakin fuskarta. Kiran direba ne yasa suka.
Suka miƙe aka kai ta ga Mami. Ammi tace, "To Zulaiha, ga ta nan, kuyi sallama. Mufida, ki nemi yafiyar mahaifiyarki." Zuciyar Ammi ta karye amma ta dake tana ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi, ta dafa kanta tace, "Allah ya miki albarka, ya baki zuri'a ɗayyiba masu jin kanki. Allah ya kare ki daga dukkanin sharrin mutum da aljani. Allah ya tsare min ke." Gaba ɗaya sai Mufida ta fashe da kuka, ta faɗa kan Ammi ta ƙanƙame ta, gani take kamar ba za ta sake ganin Ammi ba. Da ƙyar aka ɓamɓare ta a jikin Ammi, aka ɓamɓare ta a jikin Mami suka fita, sai dariya ake yi yayin da Zainab ta tuna nata auren. Mota suka shiga, direba ya ja har aka kai su. Kuka take, Ammi sai lallashinta take, amma ina, kamar ana zuga ta. Gaba ɗaya kwalliyarta duk ta ɓaci. Direct side ɗin Mom aka kai ta dan ba su san inda za su manta da ita ba. Bayan gaishe-gaishe ne Mom ta gabatar musu da abinci, suka ci suka yi hamdala, sannan ta musu jagora zuwa side ɗin Munif ɗin da aka zuba mai sababbin, hatta da fenti sai da aka sake yi wani sosai. Side ɗin yayi kyau, komai milk and chocolate ne, tun daga kan labulaye da kujeru har fridge da ke falo, sai plasma TV da take maƙale a bango, da alama shima sabo ne don ba a cire ledar jikin shi ba. Two bedroom ne, sai falo biyu, babba da ƙarami, sai kitchen da store da suke babban falo, sai wani ƙaramin kitchen da ke ɗayan falon. Bayan fitar Mom suka sake mata nasiha sannan suka tafi. A nan ne ta riƙe Zainab tace ba za ta ko ina ba. Da ƙyar ta samu ta mata wayo ta gudu. Sosai take jin wani iri bambaran ƙwai, haka kawai zuciyarta take saƙa mata ta gudu mana, amma ta daure ta ɗauko wayarta ta cire ta a flight mode, don tunda Fahad ya kira ta ta maida ta hakan. WhatsApp ɗinta ta buɗe, ta jima rabon da ta hau, don dama Fahad ya buɗe mata kuma shi ke cewa ta hau in za su yi video call. Saƙonnin shi ta fara cin karo da su, ba tare da ta buɗe ba ta goge, ta koma contact ɗinta ma ta goge number ɗin shi gaba ɗaya, duk da tana jin babu daɗi a ranta kuwa. Wani group da ta ga Aunty Zee ta saka ta ciki, dama sun jima da maganar. Cikin farin ciki ta fara duba abubuwan da aka turo alhalin tana kwance, har bata san an shigo ba sai da ta ji kamar ana kallon ta ne. A tsorace ta ɗago, tana ganin shi ta turo baki tana kau da kanta ganin irin kallon ƙurilla da yake jifanta da shi. Yana sanye cikin shadda fara ƙal ɗinkin half jumper, kanshi ba hula, sosai yayi kyau duk da ƴar ramar da yayi. Ya ƙarasa shigowa ya zauna a bakin bed ɗin, still yana kallon ta. Murmushi gefen baki yayi yana ƙoƙarin hawa gadon yace, "Wannan wata iriyar amarya ce da bata rufe fuska ba." Wani kallo ta watsa mai tana taɓe baki. Ganin ya hau gadon ta sauka ta tsaya tana kallon shi a tsorace, don tayi alƙawarin ba za ta taɓa ba da kanta ba, ta taɓa tanka mai ba bare ya ji daɗi. Gira ɗaya girar shi ya ɗaga ya ɗauke yana kankance ido, still idanun shi a kanta yace, "Baby, ni kike gudu yau kuma? Rannan fa na ji kina cewa har ihun daɗi sai da na yi miki. Kin sani kuma alhalin ba haka ba ne. Yanzu na zo a sa ni na gaskiya kuma zaki gudu, me haka? Please come back to me, mu ji daɗi mu ki sa ni ihun daɗi nima na ji yadda ke daɗi." Ya ƙarasa maganar yana miƙa mata hannu alamun ta zo. Wani irin banzar kallo ta watsa mai tana raya namiji bashi da kunya ita idan aka ce Munif zai mata makamanciyar magana nan ma ƙaryatawa zata yi, sai gashi yau shine har da bakinsa har da sakin layi. Lalle maza a bar su.